Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Yarjejeniyar tsagaita wuta a Sudan za ta fara aiki a yau Lahadi. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Da safiyar yau Lahadi ake sa ran sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi da aka cimma tsakanin ɓangarorin da ba sa ga maciji da juna za ta fara aiki a ƙasar Sudan. A jiya Asabar aka sanar da cimma yarjejeniyar ta tsawon sa'o'i 72 wadda masu shiga tsakani, wato Saudiya da Amurka, suka sanar. Sojojin Sudan da dakarun karta kwana na RSF sun amincewa yarjejeniyar. Za su tsagaita wuta domin ba da damar shigar da kayan abinci ga farar hula. An yi wannan makamanciyar yarjejeniyar a baya amma ba a mutunta ba. MDD ta ce mutum miliyan 25, sama da rabin mutanen ƙasar, na buƙatar agaji. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Sudan ta ce an kashe mutane sama da 300 tun fara yaƙin nan a watan Afrilu. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.